أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 15 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yassare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai girma na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan daga wannan masallaci da ke unguwar Allah zuwa gidan Alhaji Baba Ahmad Nisa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma aiki da dokokin da Alkur'ani yake umartar mu da su. Ma'ana, kamar kullum yadda muka saba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya mu cikin wanda zai karɓi azumin su da kiyamun lailin su. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa wanda zai yi rahama da gafara. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin bayinsa wanda zai yanta daga barin shiga wuta. Wannan yaƙi da kuma ya addabe mu, ya addabi duniya gaba ɗaya ta musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen sa. Yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai a goman tsakiya a lokacin da aka yi yaƙin Badar, ya Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu nasara. Allah tabaraka wa ta'ala ka ɗaukaka musulmi da musulunci, ka kaskanta kafirai da kafirci. Allah ka ruguza Yahudawa makiya addini. Allah ya rusa Amurka wannan da Isra'ila da dukkanin wani wanda yake kama musu ko wanda yake goyon bayan su. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara ba da nasara ga musulmi. Insha Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu nasara. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu yadda muka ga Ramadanan nan muka ƙarshen shi lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu mu ƙara jajircewa, mu dukufa akan ibada, ya kuma azurta mu, ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoro na sharri, ya ƙara azurta mu da ikhlasi a cikin maganganun mu da ayyukan mu, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya sa aljannatul firdaus al'a'la ta zama ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 45, a ƙarshen aya, afwan, ta 44, faɗin Allah ta'ala: falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Mun tsaya ne akan wannan aya wadda take ta 44 kenan. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya, mu karkare bayani akan ta, sai kuma mu dasa. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka da ya kamata mu ba da amsa kafin shiga cikin karatu. Mai tambaya na farko yake tambaya cewa, bayan sallama da kuma addu'a da fatan alkhairi, ya ce Allah ya kara wa malam ilimi mai albarka. Allah ya kara mana ilimi mai albarka baki ɗaya. Da haka ya ce shi babban abin da ke damunsa, yana yawan mafalki kuma na ban tsoro. Wai me yasa yake wannan mafarkin na ban tsoro? Wai me dalili? Wannan shine abin da yake tambaya. To dan uwa wanda ya wannan tambaya, amsar tambayar ka, abin da ke kawo maka wannan mafarki na ban tsoro a mahanga ta shari'ar musulunci, za mu iya kasa abubuwan zuwa kashi biyu. Kaso na farko ya zama wannan wasu sabubba ne wanda suke na shari'a, wa al-asbab ash-shar'iyya wa ruhiyya, wanda sabubba ne a shari'ance dan adam zai iya mummunan mafarki. Kaso na biyu kuma akwai sabubba wanda suke abin da ya shafi lafiyar ɗan adam, abin da ya shafi zuciyar ɗan adam, ɗan adam zai iya miyagun mafarki. Ma'ana abu na farko kenan shine wanda ya shafi daga shaidan ne, ɗabi'ar shaidan yakan sa mutum mummunan mafarki galibi.
Kamar yadda ya tabbata hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa annar ru'ya salas, mafalki kala uku ne. Daga ciki sai manzo Allah ya ce akwai hadisun nafsi, sannan kuma akwai wa tahziru min shaitan. Hadisun nafsi wa tahziru min shaitan, akwai zancen zuci, akwai kuma kawai bakin ciki da damuwa da shaitan yake sa dan adam. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Yana shaitan yakan sa mutum damuwa, ma'ana sai ya sanya shi ta ganin wasu abubuwa a cikin bacci marasa kyan gani wanda za su tsoratar da shi kawai don ya bakanta maka rai, ka tashi baka jin daɗin zuciyarka, don kuma ya ɓata maka barcinka, ya ɓata maka hutunka. To sannan a ƙarƙashin haka kuma yana cikin abin da ke sawa a shari'ance mutum ya kama mummunan mafarki shine rashin azkar yayin da za a kwanta. Akwai ladubba na shiga bacci, alwala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yin azkar, a karanta Ayatul Kursi, a karanta Qul Huwallahu da Falaki da Nasi, ma'ana al-mu'awwizat, a tofa a tafukan hannaye guda biyu, sai a shafe kai da dukkanin gangan jiki gaba ban da baya, sai kuma a kwanta a ɓangaren tsagin jiki na dama. To rishin yin haka yakan kawo mummunan mafarki, ma'ana sai shedan ya zamanto ya samu damar wasa da kai, saboda kai baka yi azkar ba, baka kamanta ba biyayya ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to kai kuma sai ka gamu da jarrabawa. A ƙarƙashin haka abu na uku daga cikin abin da ke sa ya mutum mummunan mafarki shine nesantar biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya durmiya kawai cikin sako, ya yi ta yin abin da ya ga dama. To yawan zunubi yana komawa duhu a cikin zuciyar ɗan adam. A ƙarshe in ya kwanta sai abin ya zame masa mafarki mummuna, ma'ana ya yi ta ganin irin kamar sakamakon irin aikin da yake aikatawa. Da haka abu na huɗu wanda kila mu takaita akan shi, akan sababba na shari'a, duk da cewa sababban suna da yawa, to shine kuma ba mamaki wannan mafarkin da yake gani mummuna ma'ana gaskiya ne. Saboda wani lokaci mutum yakan mummunan mafarki ba dan komi ba, faɗakarwa ce daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, rabbus samawati wal ard, ma'ana galgadi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala dan wannan bawan ya dawo kan hanya ta daidai, ma'ana domin ya zamanto ya kiyaye wannan al'amarin da yake aikata wanda ba na daidai ba. Ladabtar da shi ne Allah yake, yana tunatar da shi kansa, Allah yana tunatar da shi Allah, kuma yana tunatar da shi lahira, ya sani cewa fa wannan abin da yake kai mara kyau ne, ya dawo. To amma dai wannan shine kaɗan akan sauran wa'ancan abubuwan wanda suke sa mutum mummunan mafarki. To akwai sabubba da kuma malaman musulunci suke kawowa akan ɓangaren likitanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin abin da ke sa mummunan mafarki shine ya zamanto yawan tsoro. Mutum yana samun ad-dughutun nafsiyya, ta matsaloli na zuciya, ma'ana ya zamanto yana yawan samun yawan tsoro mai tsanani, ko akwai wani abin da yake jin tsoro, tsoro wanda yake huce iyaka, ko yawan tunani a cikin wata matsala da ta addabi mutum. Wannan zai iya kaiwa ya kada ƙwaƙwalwa. A ƙarshe mutum a cikin baccinsa sai ya ganin abubuwa na ban tsoro, wanda shi ma kaga wannan kuma daga shaidan ne. To sannan kuma na daga cikin wayannan sabubba da malamai suka kawo, suka ce akwai abubuwan da zai zama rashin lafiya ce, wata gaba ce take da matsala a jikin dan adam. Kamar misali idan zafin jiki yayi yawa, irin tsananin masassara, wani in yana cikin yanayi na zazzaɓi to yakan iya ganin abin da yake ba daidai ba, ko misali cin abinci ba daidai ba, kamar duk malaman likitancin musulunci sun kawo wannan. Ma'ana mutumin da ke yawanci da gaugawa baya taunawa da kyau, ko cin abinci mai nauyi, ko cin abinci kai tsaye sai a faɗi kuma a kwanta take, to duka wanda yana sabbaba ma'ana mafalki wanda yake mummuna, sai ya yanke maka bacci. Da kuma tasiri, abu na uku da suka kawo, suka ce akwai tasirin shan magani kala kala. Ka sha wancan maganin, ka sha wancan maganin, a ƙarshe sai su dawo su dunkule su zame maka bala'i, wanda ƙarshe kuma ma'ana ya yi rikitar da mutum a cikin bacci, ya zame masa matsala. A dunkule abin da ke da alaka da wannan bawan Allah, tun da ya damu ƙwarai, ya ce wai meye dalili ko menene mafita, shine abin da zai yi a shari'ance, sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta bashi mafita akan haka. Annabi ya ce duk lokacin da ɗan adam ya mafarki mummuna, idan ya falka daga baccin yana zabura ya tashi, to kai tsaye kawai sai ya tofi an yabu suka hanya sarihi salasa, ya yi tuf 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 haka sau uku, an gane ko, ba tare da fitar da yawu ba, kawai zai yi tofi sau uku. To sannan bayan haka kuma mataki na biyu, sai ya nemi tsari wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi daga shaidan daga kuma sharrin abin da ya gani a cikin mafarki. Sannan kuma abu na uku, sai ya canza ɓangaren da yake kwance a kansa, ma'ana idan yana dama ne ya koma hagu, idan yana hagu ne kuma ya yi ya koma dama. A nan babu laifi ko da mutum zai kwanta akan hagu.
To sannan kuma sai ya tashi ya sallah idan ya ga dama. Abu na biyar na ƙarshe, ba zai zantar da kowa ba. Malamai sun kalato wannan daga hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa: "Iza ra'a ahadukum ru'ya yakrahuha falyabsuq an yasarihi salasan wal yasta'id billahi minash shaitani salasan wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi." Yana wannan shine hadisin da malamai suka kafa shi akan shi. Idan ɗayan ku ya mafarki, ma'ana ya ga abin da baya so, ya ga abu na firgici da razani, abin tsoro, to shine ya tofi sau uku a hagunkinsa, sannan sai nemi tsari wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare shi daga shaitan, daga sharrin abin da ya gani. Sannan kuma sai ya canza ɓangaren da da yake kwance, ya tashi ya sallah idan yana da iko, sannan kai ba kowa labari, kai ba kowa labari. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan abin ba zai cutar da shi ba. Mai tambaya na biyu, abin da ya ambata shi kuma a cikin tambayar sai ce shi malam da Allah bayani yake buƙata a yi masa dangane da jalsatul istiraha, zama na hutu da ake yi a cikin sallah. Jalsatul istiraha shine zaman da ake yi a cikin raka'a ta farko yayin da aka dago daga sujada ta biyu, kafin a zabura zuwa raka'a ta biyu ana dan zama kaɗan ko? To wannan dan zaman shi ake kira da suna ne jalsatul istiraha, zaman hutu shine jalsatul istiraha. Sannan kuma a cikin tambayarsa ya ce shin menene bambancin shi da kuma zaman da ake a cikin salatu tasbih? An gane ko? Tambaya ce wanda ya yi murakkaba, tambaya ce a cikin ta kuma akwai tambaya. Inda aka jalsatul istiraha shine wannan abin da muka ambata a cikin sallah, zaman da mutum zai yi a raka'a farko in ya yi da sujada ta biyu kafin ya tashi raka'a ta biyu, ko kuma a raka'a ta uku in ya yi da sujada ta biyu kafin ya tashi zuwa me raka'a ta huɗu, a nan sai dan zamna. To wannan zaman shi kuma malamai sun kara ma juna ilimi akan hukuncinsa. Da haka malamai sun kashi kashi biyu. Ra'ayi farko na malamai sun wanda suka tafi akan cewa zama ne wanda yake mustahabi ne, an so ai, kuma sunna ce, ta shafi maza, ta shafi mata, ta shafi matasa, ta shafi dattijai. Me ya hujja da dalili? Suka kafa hujja da umumin hadisin Malik ibn al-Huwairis, Allah ya kara masa yarda, da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza kana fi witrin min salatihi lam yanhab hatta yastawi qa'idan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana cikin wutiri a sallar raka'a ɗaya kenan ko uku kamar yadda muka ambata, in zai zabura zuwa ta biyu ko kuma zai zabura zuwa ta huɗu, baya tashi har sai ya dan zauna ya daidaita. Wannan zai zama ra'ayi ne na mazhabar Shafi'iyya da kuma riwaya da aka samu daga Imam Ahmad dan Hanbal, wanda a malaman wannan zamanin na baya baya shine ra'ayi na Abdullah ko Abdulaziz ibn Baz. To da haka wannan shine ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu kuma shine ra'ayin malaman da suka tafi cewa ana yin shi ne kadai yayin buƙata. In aka ce yayin buƙata, kaga dattijo ya gaji, lokacin da aka yi raka'a ta farko jiki ya yi nauyi, dan shekara 60 70 ba zai iya zabara kai tsaye tashi ba, to sai dan zauna kaɗan sai kuma ya meke. An gane ko? A raka'a ta uku za a tashi zuwa ta huɗu, sai ya dan zauna ya dan daidaita, sai kuma sai ya tashi ya meke. Ko rashin lafiya, ko mutumin da matashi ne amma kuma yana da me, yana da kiba da yawa, wanda yake da jiki shi ma zai iya yin haka. Suka ce buƙata take sa ya haka, ba wata sunna bace wadda take maksuda li zatiha. Da haka a nan su kuma sun kafa hujja da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai fara yin jalsatul istiraha ba sai da ya manyanta. Kaji dai kenan ko? Kenan sai da ya manyanta jikin sa ya nauyi. Suka ce kuma aksarul ahadis, mafiya yawan hadisai da suka zo fi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sifar sallar manzon Allah ba su ambata wannan ba. Kenan da haka wannan kuma shine ra'ayi na jumhur alhanafiya da malaman Malikiyya da Hanabila, kuma shine ra'ayi na al-Imam Ibn al-Qayyim, kuma shine ra'ayi na al-Imam Ibn Usaymin, shine ra'ayi na al-Imam Ibn Usaymin. To amma tambayar sa ne ya ce menene bambancin ko kuma alaka tsakanin wannan zaman da zama na salatu tasbih? Salatu tasbih ya yan uwa wata sallah ce mai matuƙar fadala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa amminsa baffansa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Yace ba zan baka ba wani al'amari wanda yake mai dimbin falala, mai dimbin alkhairi. Ya dai zana masa hadisi mai tsawo. A ƙarshe ne manzon Allah ya gaya mishi falalarta, ya ce sallah ce wanda idan mutum ya Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. A ƙarshe ya gaya mishi fadalolin wannan sallah, ya ce in ka iya a rayuwarka so ake duk kullum kai, in ba ka iya ba duk sati, in ba ka iya ba duk wata, in ba ka iya ba duk shekara, kai a dai rayuwarka kaka koma ga Allah ba kai salatu tasbihi ba. Ya ake yin ta? Raka'a huɗu ce. Ma'ana raka'a hudun nan ko a zauna a tsakani ko a yi raka'a huɗu ba tare da zama ba. Kenan da haka a raka'a farko za a karanta Fatiha da sura, Bayan Fatiha da sura a tsaye sai a karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bakin nan so 15. To sai kuma idan aka yi ruku'u, bayan ruku'u, bayan an yi tasbihin da ake a ruku'u subhana rabbiyal azim, sai kuma a tsaya dai a yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10, ba 25 ba kenan. Sai kuma an dago daga ruku'u bayan sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi zuwa ƙarshe, sai kuma karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar shi ma so 10. An samu nawa kenan? 35 ko? To daga nan kuma sai a ta yi sujada ta farko. A sujada farko bayan subhana rabbiyal a'la sai kuma ayi subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar kenan shi ma so 10. An samu nawa kenan? 45. Sai a taso daga sujada ta farko ana zamne, ma'ana kafin a koma sujada ta biyu, shi ma bayan rabbi gfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni zikirin da ake yi, sai kuma mutum ya karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so nawa kenan? So 10. Sai an samu nawa kenan? 55. Sai mutum ya koma sujada ta biyu. A cikin sujada ta biyu, ma'ana bayan shi ma subhanallahi Allah sai ya so 10. An samu nawa kenan? 65. To idan ya taso sai ya zamna kamar matsayin jalsatul istiraha. A nan wajen kamanceceniya sun yi kama, dukkanin zama ne, sai dai bambancin zama, wannan zama ne na zikiri, zai zauna yi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah so 10. Shi kuma wancan zaman na jalsatul istiraha da za a yi a cikin sallah wanda ba salatu tasbih ba, zama ne wanda yake na hutu, sunan shi zama hutu, ba a shar'anta ba wani zikiri, ba a shar'anta ba wata addu'a, kai za a dan zauna ne kawai sai a meke. Dangane da kuma kabbara, idan mutum ya riga ya yi kabbara, cikin tambayarsa shi ma yake cewa to wannan kabbarar ta isa ko in ya tashi sai ya sake yin kabbara? Da ka ce Allahu akbar kai wannan jalsatul istiraha, to kawai in ka tashi me ya zaka ba sai ka sake kabbara ba kenan, ba sai an sake kabbara ba kenan. Da haka dai bambancin wancan zama ne wanda ɓangare ne a cikin sallar, sai ka yi shi ne adadin zai cika a raka'a ta biyu, shi kuma in ka zauna bayan tahiya kenan shi kuma sai ka yi shi yana. Da haka wannan shine salatu tasbih, tana da matuƙar fadala, musamman yadda muke cikin goma nan ta tsakiya muna tunkare goma ta ƙarshe, to ya kamata sai mu yi ƙoƙari mu kamanta. Yana da haka dai wannan shine amsa dangane da tambaye shi. Abu na ƙarshe wanda daga shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala kai sai mu shiga cikin karatu, tambaya ce da wani dan uwa ya tambaya ko kuma fadakarwa, yake cewa a jiya wajen faɗin Allah ta'ala wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin kasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. A lokacin da muke bayani akan wannan mun ce wajen ila umamin min qablika, ma'ana ya zuwa ga al'ummomi da suke kafin ka, muka ce kalma ta al'umma tana da ma'ana guda nawa? Ma'ana guda huɗu muka ce zuwa biyar. Sai ce ai huɗu muka ambata, mu ambata na biyar ba ban sani ba ko zama shaida a gare shi ko abin da ya kamata haka. Dan haka dai ma'ana muka ce umma, ma'ana abin da ya fi shahara a Qur'ani shine idan aka ce umma aljama'a minan nas, ma'ana jama'a daga cikin mutane shine abin da ya fi shahara. In ban manta ba shine abin da na faɗa, wanda na daga cikin kuma misali da muka kawo akan haka shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala walamma warada ma Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun. Kaga ummatan ay ma'ana jama'a minan nas. Da kuma irin faɗin Allah ta'ala, ma'ana wanda shi ma zai iya shiga ciki a cikin kamar wannan aya wanda faɗin Allah ta'ala tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabatum wa la tusaluna ma kanu ya'malun. Ina ji a jiyan ma dai mun ba da misali har da ila umamin min qablika, kenan umamin jam'i ne na umma, da haka umma yana nihin jama'a daga cikin mutane. Abu na biyu da muka ambata muka ce yana ɗaukar me almuddatu wal burhatu min az-zaman, dan wani adadi na lokaci, dan wani adadi na lokaci ana kiran shi da shi na umma. Kenan ba duk inda umma ba ne zuwa Qur'ani yake nihin jama'a daga cikin mutane ko ta al'umma. Kenan ga kamar yadda muka kawo faɗin Allah ta'ala cikin suratu Yusuf, wannan bawan Allah wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wili faris, ai ba'da ummatin ba'da muddatin min az-zamani, bayan dan wani adadi na lokaci. Kamar irin faɗin Allah ta'ala wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yahbisu ala yawma ya'tihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu yazun. Kaga ila ummatin ma'dudatin, ya zuwa dan wani lokaci kididdigagge. To sai kuma abu na uku da muka ambata muka ce al'umma ma'ana al-imam wal qudwa, wanda yake mutumin kirki salihin bawa wanda yake ayi koyi da shi. Babban misali a Qur'ani shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen.
Kaga ai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya kasance ummatan, ai qudwatan, abun koyi ne, qanitan, mai biyayya ne ga Allah, lillahi hanifan, ko mai bin hanya ne mai kakka, wani mai kuma mushriki. Duk da wasu malamai suna cewa kila an duba ya zuwa ga al'ummar da yake jagoranci gaba da aka kira shi da suna umma. Abu na huɗu shine al-millatu wad-din wat tariqa, wanda wannan shakka babu shi ma mun ambata shi. Ma'ana na huɗu kenan daga ciki, kamar yadda muka kawo faɗin Allah ta'ala, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. Ko kamar yadda Allah ya ce, wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduna. Ala ummatin ay ala millatin wa dinin wa tariqatin, an gane ko, wa manhajin. Kenan a nan addini ake nufi. Abu na ƙarshe wanda kila shine mu manta ba, sakamakon muna bayani ne kan ayoyin da suke da alaka da wannan, wanda shi kuma mun karanta shi a shekaran jiya, faɗin Allah ta'ala, wanda aka ce al'umma ana nihin aljins, wani jinsi na halitta kamar mutane ko dabbobi ko tsuntsaye. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Muka ce umamun amsalukum ai su ma jinsun amsalukum, ma'ana jinsi ne irin ku. Yadda kuke halitta haka suke halitta, yadda kuke mallakar Allah haka suke mallakar Allah, yadda gudanar da al'amuran ku yake hannun Allah haka gudanar da al'amuran su yake hannun Allah. Kenan yadda kuma duk abin da kuka yi na zalunci a tsakankaninku za a yi sakamako, to a gobe su ma haka za a yi sakayya, sai dai bambanci kawai. Ma'ana su mutane da aljanu, yan wuta za su tafi wuta, yan aljanna za su tafi aljanna. Allah ya sa mu cikin yan aljanna. Amma su kuma dabbobi daga ƙarshe Allah ya ce sai a ce da su kunu turaban, kamar da makaranta a cikin hadisin Abu Huraira. Ina kyautata wannan shine abin da ke da alaka da bayanan da ya kamata mu gabatar kafin fara karatu. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala na ambata mana cewa mun tsaya ne akan aya ta 44, faɗin Allah ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Muka ce dole sai mun yi wannan aya saboda karin bayanin da yake da alaka da ita. Kenan Allah ramma insha Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan aya za mu tashi. Kafin Allah ramma ya fara karatu, kamar yadda aka sani muna da Allah rammomi ne guda biyu. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ramma daga yau kuma kila zai mana nisa, zai koma masallacin da yake ci gaba da ba da sallah. Allah ramman mu na biyu gobe shi zai fara karatu insha Allah. Kenan Allah ramma Malam Mujahid dama yakan mana kwana 15 kamar yadda aka yi bara. Allah ramma Malam Kabiru shi kuma sai fara gobe insha Allah. Muna fatan Allah ya saka mu Allah ramma da alkhairi, kuma Allah ya kara ma rayuwa albarka ta ilimi. Allah ya kara masa kamar yadda ya ambata ran nan muka tambaye shi me buƙatar sa, ya ce babban abin da yake buƙata Allah ya bashi ilimi mai albarka. Wannan kuma shine babban buƙata. Dan Allah ya ba mutum ilimi mai albarka, kaga ai ilimin da zai bi Allah da shi kenan ko ilimin da mutum zai yi aiki ya bi Allah. To mu ma dai Allah ran wannan buƙata ta ita ce tamu. Muna fatan Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Ya Allah ya sa mu yi aiki da ilimin mu, dan ba wai karatun ba ke da wahala, abin da yafi karatu wahala shine aiki da shi. Shi kuma malami bai gushiya a matsayin shi na jahili har sai ya yi aiki da abin da ya sani. Haka Imam Abu Hanifa ya ce, la yazalu alimu jahilan hatta ya'mala bima alima. Ma'ana malami ba zai bushe ba yana matsayin jahili duk karatun shi sai ya yi aiki da abin da ya sani, saboda karatu ba ya da wani fa'ida face a yi aiki da shi. Allah ka ba mu iko mu yi aiki da ilimin mu, kuma bayan aiki da shi ana buƙatar kiran mutane zuwa gare shi. Ya Allah kuma ka ba mu ikon karantar da mutane. Bayan wannan kuma za a fuskanci ƙalubale daban-daban, to kuma wannan shine ake buƙatar haƙuri. Shi kuma akan haka shine Allah da ya yi bayani a cikin suratul Asr da ya ce wal asri innal insana lafi khusr, sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yasa Imam Shafi yake cewa wannan sura da Allah bai saukar da komai ba Qur'ani sai ta kadai, to da ta ishe jama'a, dan ta yi bayanin ilimi da aiki da shi da imani, ta yi bayanin kuma aiki da ilimi, ta yi bayanin wa'azi, ta yi bayanin kuma haƙuri. To wanda shi kuma dama babba abin da ake a yi haƙuri da matakansa guda uku: mu yi haƙuri mu bi Allah, mu yi haƙuri kar mu saba ma Allah, sannan kuma mu yi haƙuri akan duk kadar da ta same mu. Shikenan abin da ake buƙata a rayuwa kenan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. Allah ramma falamma nasu ma zikiru bihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma nasu ma zikiru bihi, Yayin da suka bar ma zukiru bihi, yayin da suka ƙyale, ma'ana suka yi ko oho, suka bar ma zukiru bihi, abin da aka tunatar da su da shi, ma'ana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka yi ta musu wa'azi da shi, shine Alqur'ani. Aka tsoratar da su na irin abin da zai biyo baya na jarrabawa, ma'ana na tsananin talauci da kuncin rayuwa, na abin da zai biyo baya na cututtuka daban-daban idan ba a bi Allah ba, amma da sai ba su wa'azu ba. Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙohohin kowane abu. Ko kuma kamar yadda Ibnu Amir Shami da Imamu Abu Ja'far da wani su suka karanta fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka bubbude musu. Kaga bambanci ko? Fatahna muka buɗe musu, fatahna muka bubbude, wanda yana nuna at-tikrar. Muka bubbude musu ƙohohin komai na ni'imomi, duk abin da suke so sai Allah ya ba su, ma'ana abubuwan ni'ima, arziki da 'ya'ya da wadata da komai, ba dan komai ba, istidraj Allah, saboda talala a gare su. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, har sai yayin da suka yi farin ciki da abin da aka ba su, farin ciki irin na alfahari, akhaznahum baghtatan, sai muka kama su da azaba kai tsaye, ba zato ba tsammani. Fa idza hum mublisun, sai ga su mublisuna, ai ayisuna min kulli khairin, sun yanke tsammani daga dukkanin kowane alkhairi. A jiya mun ambata cewa da aka ce falamma nasu, annisiyan yana zuwa da ma'anoni guda biyu. Imma annisiyan ya zo da ma'ana attarku amdan, mutum ya bar abu da gangan ya sani, ma'ana wannan shine ka ƙi yin aiki abu da gangan, to sai a ce nasiya, ma'ana ya bari kenan, bi ma'ana taraka. Akwai kuma annisiyan da yake zuwa da ma'ana zawalul ilmi, wanda shine mantuwa, mutum ya manta abu, mantuwa ta yau da gobe, kamar yadda ɗabi'ar ɗan adam ne. Wa ma summiyal insanu insanan illa li umsihi wala alqalbu illa li annahu yataqallamu. Suka ce ba ce mutum ba mutum sai dan mantuwarsa, haka zuciya ba a kira ta ba da suna zuciya sai dan tana yawan jujjuyawa, yau tana bisa kan hali kaza, ko gobe sai ta koma hali kaza, yau tana son ka, gobe kuma ba ta son ka, sai ta ce ta sauye saurayi. Kuma da haka sai ka yi haƙuri. Da haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma nasu, kenan a nan annisiyan kin nan sai mu ɗauke shi a matsayin shine at-tark, kamar yadda ma'ana shi fi dacewa da wannan ma'ana, dan falamma nasu ma zikiru bi, dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana kaga wanda ya mantuwa, annabi ya riga ya yi addu'a an yafe masa komai, kamar rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ma'ana Allah ta'ala ya ce kad fa'altu, duk abin da muka yi da mantuwa an ɗauke mana. Ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, daga cikin wanda an ɗauke alƙalami a kansu akwai mutumin da ya zamanto mantawa ya sai lokacin da ya tuna. Shi yasa an ka manta baka yi sallah ba, ko da rana ta huto baka yi sallar asuba ba, sai ka tuna kash, ashe ban yi sallah ba, ko ka tuna ashe shekaran jiya baka yi sallar isha'i ba, kai yanzu sai ka tashi kai. Annabi ce kuma ba wata kafara shine yin ta, sai dan ka ƙara jinkirtawa to sai zama to kuma babban laifi. Don haka ana annisyan shine at-tark, kenan yayi daidai da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Fanasitaha ay fataraktaha, ma'ana sai ka bari baka yi aiki da su ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma kuma haka yau za a barka cikin azaba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa. Ba za ka ce ba wa kadhalika al-yawma tunsa, haka kai ma yau za a manta da kai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya mantuwa. Qala ilmu inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa, ma'ana ilimin komai yana cikin littafi a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La yadhillu rabbi wa la yansa, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa kuma ba abin da yake bacewa game da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan da haka dai a nan irin shi kuma yana da yawa a cikin Alkur'ani. Irin shi ne faɗin Allah ta'ala nasullaha fa nasiyahum, ma'ana suka bar aiki da shari'ar Allah sai Allah ya bar su suma a cikin azaba. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, ma'ana kar ku kasance kamar mutanen da suka bar bin tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su ma sai Allah ya bar su, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale su. Kamar da irin shi ne cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da yawa a cikin Alkur'ani wanda yake zawa da ma'ana at-tark. To kuma akwai wanda yake zawa da ma'ana an-nisyan, wanda mantuwa rashin ilimi ake ne, kamar misali mutum ya manta, zawalul ilm, wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Amma wancan ma da ya zo ata'muruna an-nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, a nan duka an-nisyan abin da yake nufi shine at-tark, ai ata'muruna an-nas bil birri, za ku umarci mutane yanzu da aikin kirki, wa tansawna anfusakum, kuma ku ƙyale kawunan ku.
Allah ya ce wa antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta littafi, afala taqilun, yanzu cikin ku ba za a samu masu hankali ba? Kenan dai da haka anan falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka bar, suka ƙyale abin da aka tunatar da su da shi, aka yi musu wa'azi, ba su yi aiki ba, tare da ayoyin Alkur'ani da ake ta karanta musu, tare da ayoyi wanda suke alkauniya, wanda suke ta gani, ba su ɗauka, ba su yi tunani ba game da su domin su zame musu wa'azi. Ma'ana kamar irin ayoyi da Allah ta'ala ya ce wa ka'ayyin min ayatin, an gane kun, fil ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun, ko wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun, irin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala qul inzuru ma za fis samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, irin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ma afala yanzuru ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Ma'ana duk abubuwa ne da Allah ya sa sama bakwai, ƙasa bakwai, raƙumma, yaro ƙarami ya ja su bishi, Allah ya ce duk ayoyi ne. To da ba wannan al'ayatul kauniyya, al'ayatul shar'iyya, ma'ana suna zawa ne dan su ƙara kuma zabarwa, su tunatar da mutum ya gane Allah Allah ne domin ya bi shi subhanahu wata'ala. To amma duk gaba ɗaya ba su yi aiki da wannan ba. Ma'ana Allah ta'ala ya ce falamma da su ma zikiru bihi, yayin da suka ƙyale abin da aka tunatar da su da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, ma'ana sai muka buɗe musu kohin komi, ko fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Mun ce anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an buɗe musu kohin komai, tare da cewa a Qur'ani Allah ya ambata mana akwai abubuwan da ba a buɗe musu ba, irin kohin sama, innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. Kaga Allah ya ce ba za a buɗe musu kohin sama ba, ba za wanda suka karyata ayoyin mu suka yi girman kai game da bin su, to ba za a buɗe musu kohin sama ba, kuma ba za su shiga aljanna ba, ma'ana har sai idan raƙumi zai shiga ta ƙofar kan allura, wanda kuma wannan abu ne wanda yake mustahil. Allah ya ce dai haka muke sakautawa kan gararru, sai dai kawai za a jefa su ne cikin jahannama, suna da shimfiɗa ta wuta kuma suna da rufi na wuta. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi zalimin. Allah ya ce haka muke saka wuta zalimi, Allah ya kare mu. To da haka nan ma'ana fatahna alaihim abwaaba kulli shay. To shine sai malamai suka ce kenan nan amun ne makhsus. Wasu kuma suka ce a'a, ai anan abin da ake ne min ma aglaqnahu, da abubuwa ne aka kulle musu na kohin arziki, abwabul khairi war rizqi, daga dukkanin abin da suke buƙata, kamar da Abdullahi ibn Kasir ya faɗa. To amma anan sai wasu malamai suka ce amun ne makhsus, ma'ana dama Allah tabaraka ta'ala yana amfani da kullu, ma'ana kuma ba wai tana nufin kullu ba, kamar yadda misalai daban-daban ga suna cikin Alkur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa game da mutanen Makka, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aksarahum la ya'lamun. Kaga aka ce samaratu kulli shay'in, tare da cewa dukkanin 'ya'yan itace ake kaiwa Maka ba, kamar yadda Allah ya yi magana kuma da Annabi Musa yace qala ya Musa inni istafaituka 'ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun minash shakirin wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khudha bi quwwatin wa'mur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha sawrikum daral fazir. Kaga in ya zama at-taura tafsilan ce li kulli shay'in, ma'ana da kenan ba sai an saukar da Alqur'ani ba, sai dai anan abinda ake ne tafsilan li kulli shay'in mimma yahtaju ilayhi qawmu Musa, ma'ana an yi bayani filla filla a cikin at-taura daga cikin dukkan abin da mutanen Annabi Musa suke buƙata. Yana cikin dalilin da zaka kara ba dan adam dan ya gamsu ƙwarai, ma'ana shine kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce kullu ba kulliya bace, tunda yanzu ana cikin zamani na fitina, ma'ana sai ka ce ai gashi nan a kissa guda ɗaya a cikin suratu Saba da Allah ya bada labarin Annabi Sulaiman kuma ya bada labarin Bilqis a wajen musamman a cikin suratul Namli, tunda sun yi zamani guda ɗaya ne da Bilkisu da kuma Annabi Sulaiman. Wancan bawan Allah alhuda da yake ce ahattu bi ma lam tuhit bi, da aka neme shi aka rasa, yace wajituka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Yace Bilkisu an bata kowane abu, wala arshun azim, tana da gado mai girma. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na same ta da ita da mutananta suna bautar rana koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai alhuda ya bada labari sai shaytan ne ya ƙawata musu ayyukansu. Da kaga mutum yana aikata aikin banna, to shaytan ne ya ƙawata. Fasaddahum anis sabili wa kanu mustabsir, fasaddahum anis sabili, an gane ko, fahum la yahtadun, ma'ana sai kare su daga kan hanya ta daidai, sai zaman to su kasance a cikin shiryawa ba. To kuma kaga Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma kowa a kissa Annabi Sulaiman wanda alhuda hudan ya zo wurin shi, wanda kuma zamani ne guda ɗaya, sai yake cewa wa laqad atayna Dawuda wa Sulaiman ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kaseerin min ibadihi almu'minin Wa warisa Sulaimanu Dauda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay'in inna hadha lahu al-fadl mubin. To kaga kulli shay'in, inda Balkisu an bata komai, to da ya kamata zan mulki Annabi Sulaiman ma nata ne. Inda kuma Annabi Sulaiman kullun tana nufin kulliya, da ya kamata a ce mulkin Bilkisu da gadon Bilkisu din nashi ne. Kenan da haka a nan kowanne kullu shay'in ba yana nufin kulliya ba ne maka baki ɗaya. To Allah ya ce fatana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu koyin abubuwan alkhairi da arziki daga cikin dukkanin abubuwan da suke buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin sunnarsa, yayin da mutane suka bauɗe, aka musu wa'azi ba su ji ba, an jarrabe su. Kan can baya da ya ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Ga matsin lamba, ga tsananin talauci, ga kuncin rayuwa, ga cututtuka daban-daban, dan su dawo su sassauto su bi Allah Tabaraka wa ta'ala su yi imani, ba su yi ba. To da haka wani matsi bai sa shi ya imani. To yanzu abin da yake buƙata sai ce ai da an yaye mana wannan talaucin, ai da an ɗauke mana wannan ciwukan, ai da Allah ya ba mu arziki, wallahi da muna da kuɗi mu ma da mun ba Allah, ai ni da masallaci ma zan koma da zama gaba ɗaya. To shine sai Allah ya kamar yadda ya jarrabe su da wayancan abubuwan, kuma fatana alaihim abab kulli shay, ko fatana alaihim abab kulli shay, sai Allah ya buɗe musu koyin kowane abu, sai ga arziki, sai ga wadata, sai ga ayaya, sai ga abubuwa daban-daban, duk abin da suke buƙata na ni'imomi sai Allah tabaraka ta'ala yi musu, ba dan komai ba dan ya zama istidraji. Shi istidraji shine talala, istidraji shine shigo shigo ba zurfi, ma'ana a ƙyale mutum yana aikata laifi, kaga mutum yana zina amma gashi da kuɗi, gashi da lafiya, kaga mutum yana shan giya gashi da kuɗi, gashi da lafiya, gashi da duk abin da yake buƙata yana samu, to wannan talala ne. Ma'ana ko da kuma kafiri ne, gashi yana kafirci amma ya fi kowa kuɗi, yana da lafiya, yana da kaza, to kare ya ɗauka cewa wannan istidraji ne. Kamar da Allah ya ce wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairu li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin. Kyale shi ake kawai dan ya ƙara laifi, ma'ana domin kawai daga ƙarshe sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tallashi cikin azaba. Kamar yadda muka buga misali, duk da wallahi al-masalul a'la, dan mu matsanto da nesa kusa, kamar misali kusan layya sauran kwana 10, watan tirka, tun a Zulqa'ida mutane za su je su sayo rago, a bashi halawa, a bashi da sassaye, a bashi da sammarece, a bashi tsari, a bashi ruwa. Kaga a nan kamar ana kulawa da shi ne ko, amma kai ba gata kake mishi ba, gata kake ma kanka, saboda ka san yanka shi zaka yi, wannan abin ba zai hana ya sha ba. To da haka wannan misali ne kawai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya amfanuwa dangane da cutar da bayi ko kuma dangane da azabtar da bayi. Yana Allah Tabaraka wa ta'ala sai musu budin abubuwa daban-daban dan su cewa kamar suna bisa kan gaskiya, suka samu abubuwa daban-daban, suka yi ci gaba, suka samu tattalin arziki, suka samu abubuwa daban-daban, sai da komai ya tumbatsa ya zamanto kowa yana cikin wadata, hatta idza farihu bima utu, har sai yayin da suka fara alfahari da abin da aka ba su, ma'ana na dukiya da yaya da kuma arzikin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su. Kaga a nan da aka ce hatta idza farihu bima utu, sai ba ambata ba menene aka ba su. To shine wata ayar sai ta yi bayani, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un. An gane ko? Kuma falamma ra'aw basana qalu ana amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikeen. Abinda suka yi alfahari da shi daga cikin abin da aka ba su akwai ilimi, abinda suka yi alfahari da shi daga cikin abin da aka ba su akwai arziki, akwai yaya, akwai wadata. Ma'ana to da haka wannan kuma sai zama alfahari ne ba wanda ake so. Akwai alfaharin da ya halitta, shine mutum ya yi alfahari da ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya bashi dan ya nuna godiya ga Allah, kamar yadda muka ce Allah da kanshi ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kuma Allah ne ya umarni da haka, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah tabaraka ta'ala baya umarni da alfasha. Kenan da haka dai su ne babban abin da suka yi, sun aikata abin da yake ba daidai ba. To shine Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, har sai yayin da suka yi farin ciki da abin da aka ba su, ma'ana suka yi alfahari. Yana daga cikin kuma irin abubuwan da suka yi alfahari Allah ya ba mu labari. Kaga ai Karuna an bashi dukiya, yana cikin mutane wanda ya yi alfahari. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Har sai da ya samu mutane suka ce daina alfahari, ma'ana godiya ya kamata ka ba Allah, ka bi Allah da ni'imar da Allah ya baka. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari. Wabtagi bima ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi aw lam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Shikenan fa kharaja ala qaumi fi zinati Qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu ladhu hazin azim. Wa qala alladhina utul ilma waylakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kai tsaye ya fito yana tamaka yana alfahari, sai muka ce kawai kasa ta tsage ya fada, da shi da dawakansa da kayan adan da yadda aka fito ake ranka da duka ba sai suka nutse cikin kasa. Annabi ya faɗa a hadisi ya ce suna nan ya tajaljaluna ila yawmil qiyama, suna ta tafiya a cikin zurfin kasa zuwa tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Yana da haka nan a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan, sai muka kama su kai tsaye, ma'ana muka kama su ba zato ba tsammani, sai azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ta zo musu. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabe su da azaba. Akhaznahum baghtatan, sai muka kama su da azaba ba zato ba tsammani. Fa izahum mublisun, ma'ana sai ga su suna yanke ƙauna daga dukkanin ma'ana rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, daga dukkanin kowane irin alkhairi. Fa izahum mublisuna, ma'ana sai ga su sun yi kurukuru da idanuwansu, alama ta mara gaskiya. Mublisuna daga ablasa yublis ne iblasan. Anan ne ma wasu malamai suke cewa daga nan ne aka ciro kalma ta mi iblis, an gane ko, wanda yake ali ayus min kulli khairin, wanda yanke tsammani daga dukkanin alkhairi. Kenan kamar yadda Allah ya ce wa zakir bi an tumsala nafsu bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi. Kaga yana cikin sunayen iblis, an kira shi da suna iblis, an kira shi da suna shaytan, kamar yadda muka wadi jiya, wanda daga shaytana ne ko daga shafa. Shi yasa a nan a tafsirul mawdu'i suke cewa kaga in ka tattara ma'ana sunayen shaytan da suka zo cikin Alqur'ani, irin su iblis, irin su shaytan, da kuma manufofin su game da yan adam, ma'ana sai ka yi muhadara mai zaman kanta, ash-shaytanu fil Qur'an, ma'ana sai ka faɗakar da mutane kuma akan wannan. To da haka dai a nan al-mublis yana daga cikin ma'anarsa shine mutumin da ya zamanto al-ayis, wanda yake cikin ɗimuwa, wanda yake cikin damuwa da bakin ciki, wanda yake ƙauna da dukkan alkhairi, wanda zai zo ya tagumi ya dora hannunsa akan kumcinsa ba dan komi ba saboda tsananin bakin ciki. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kama su. Kaga da aka jarrabe su, jarraba sunna ce ta Allah a ban kasa. Da aka jarrabe su, a madadin su dawo, an jarrabe su da abubuwan da suke marasa daɗi, wannan abin bai zama musu izina ba. Da suka ga kuma an buɗa musu da rabo, sai kuma su dawo, tunda Allah ya yalwata musu komai, an ɗauke musu rashin lafiya, an ɗauke musu ma'ana abin da shi talauci, komai ya dawo daidai. To da rabo sai su gyaru, sai su gyaru ba. To da haka haka kafirai suke, ko da za su shiga cikin tsanani da wahala su koma ma Allah, ko da za su shiga cikin wadata da wahala su koma ma Allah. Amma mumini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, to shine idan ya shiga cikin jin daɗi, ma'ana sai gode ma Allah, ya dawo da yana nan wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma idan jarrabawa ma ta zo, yana nan tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda hadisin Suhaib wanda yake cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, mamaki game da al'amarin mu'mini, inna amruhu kulluhu lahu khair, dukkan al'amarinsa alkhairi ne. In asabatuhu sarra shakara fa kana khairan la, idan ya samu abin jin daɗi da farin ciki, ya ga yau ya ci jarrabawa, jarrabawa kai sai samu, wajen aiki yake so a ɗauke shi sai aka ɗauke shi, arme yake nema sai samu aure, aihuwa yake nema sai Allah ya bashi, yana neman aiki sai Allah ya bashi, yana neman ƙarin girma a wajen aiki sai Allah ya bashi, a'a takara yayi ta zaɓe sai Allah ya bashi nasara ya ci, wani mukami yake nema sai aka ce an bashi, to shikenan sai ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya san Allah ne ya bashi, sai abin ya ƙara zama alkhairi a gare shi. To sannan kuma haka wa yana sabatu darra'a sabara fa kana khairan la, idan kuma wani abu wanda yake na jarrabawa ya same shi, a'a rashin lafiya ce sai ta same shi, sai ji an ce motar shi ta faɗi, kayan, sai ji an ce yan ta'adda sun kona a hanya, sai ji an ce dan shi yan kidnapping sun kama shi, sai ji an ce ai matarsa ma ma'ana ta gudu, ta yi yaji ta koma gida, yassa an sako ta, mahaifan shi sun rasu, ya samu karaya ta tattalin arziki, shagon shi ya yi gobara, duk abin da ya ji dai na jarraba ne kawai, sabara, sai haƙuri ya bar mu Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya san da aka yi zo duniyar baya da komai tsirara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan abun, to sai ya haƙuri, ya san kuma Allah zai sake bashi, sannan sai kuma abin ya ƙara zama alkhairi a gare shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kenan da haka dai a nan abin da ya kamata mu fahimta kafin mu wuce wannan aya, yana daga cikin sunna ta Allah ne jarrabawa. In ka ga an jarrabi mutum, kar ka ɗauka Allah baya san shi ne. A Allah yana jarrabar mutum ba dan komai ba, ibtida'an, saboda dan a ɗaga darajar shi, kamar da kwanan baya mun yi bayani cewa matakai matakai na jarraba da Allah Tabaraka wa ta'ala yake jarraba bayi. To sannan kuma idan ka ga kuma bawa cikin ni'ima, kuma kada ka ɗauka cewa wai Allah yana son shi ne, kai su wani dai Allah ya yarda, ai haka muke cewa ko da an ga mutum yayi kuɗi sai a ce a wani Allah ya yarda.
Wani yana shayo kana da mota, sai a ce ai Allah ya yarda. Wani ya taho da gizina tana kabar kabar, sai mu ce ai Allah ya yarda. Wa ya gaya muka? Ba mamaki azaba ce, ba mamaki jarrabawa ce. Kiran da haka dai jarrabawa, kaga Allah ya jarrabi annabawa. Wanda Allah ma ya fi tsananin jarraba su ne annabawa, daga su sai wa? Sai salihan bayi, sai kuma misalin, sai misalin su. Shi yasa ba mamaki kaga wani malami gashi yana bin Allah Tabaraka wa ta'ala, kullun karatu yake, amma yana cikin halin jarraba. Akwai hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake nufi da shi, kila ya daga darajar shi a kuma ranar tashin alkiyama. Ba wai Allah baya san shi ba ne ba da haka ya jarrabe shi. Ma'ana shi jarraba ibtida'an, in dai ba ta hallakarwa ba, to karkace Allah baya son wani ne. Kuma akwai wani wanda Allah sai ya buɗa masa, ya bashi arziki, ya bashi duk abin da yake so a duniya, amma ba dan komi ba, istidraji ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi masa. Kenan da haka sai mun kula ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ce su dai kowace irin jarrabawar an yi musu, ya zamanto kamar yadda Imam Al-Hasan Al-Basri yake faɗa, yake cewa ma'ana man wasa Allahu alaihi, da wanda Allah ya buɗa masa kohin arziki, falam yara annahu yumkaru bihi, sai bai gane ba talala ake yi masa, to wannan mutumin bai da rabo, fala ra'alahu. Yace wa man qatara alaihi, da wanda Allah ya jarrabe shi da talauci kuma, falam yara annahu yunzaru lahu, sai manta cewa Allah fa ya halicce shi kuma ya san da shi kuma yana tana da shi kuma ba manta shi yayi ba, to wannan mutumin sai ya dawo yake ma mutane, yake kai karan Allah wajen mutane, to shi ma wannan fala ra'alahu, bai da rabo ne kawai. Sun makara'a, sai karanta faɗin Allah ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Sai karanta wannan aya, ya ce ai yayin da suka manta da abin da aka yi musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kohin kowane abu, hatta idza farihu bima utu, har sai yayin da suka yi alfari da abin da aka ba su, akhaznahum baghtatan, sai azaban mu muka kama su da azaba ba zato ba tsammani, fa idza hum mublisun, sai ga su sun yi kulukulu da idanuwansu, sun yanke tsammani daga dukkanin wani alkhairi. Kenan da haka yake cewa mukiral qaumu mukira bil qaumi wa rabbil ka'aba, na rantse da Allah jarrabawa ce ga mutane idan aka biya musu buƙatar su, summa ukhizu, sannan kuma sai aka kama su. A ce Allah ya maka komai amma baka iya tuna baka da ka bi Allah. Wannan al-Imam Ibn Abi Hatim ya ambata cikin tafsirin shi. Imam Qatada, kamar da al-Imam Ibn Abi Hatim shi ma ya rawaito, yake cewa bagatal qauma amrullah, mutane ne al'amarin Allah, azab Allah ta zo musu kai tsaye. Wa ma akhadha Allahu qauman qattu, Allah bai taba kama wasu mutane ba illa inda sakratihim wa gharratihim wa ni'matihim. Ma'ana sai Allah ya musu ni'ima, sai Allah Tabaraka wa ta'ala duniya ta ruɗe su, in musu da suka bi Allah mutu shine sai Allah ya kama su. Dan haka in ma ka gani ana ta baka arziki, ana ta buɗa maka, wallahi ka kuka da kanka. Wala tagatarru billahi, in an gane ko, fa inna la yagtarru billahi alqawmul fasiqin. Kada ku rudu da irin abubuwa daban-daban na duniya, ba mai ruduwa da wannan sai mutanen da suke masu kai. Imamu Malik a ƙarƙashin wannan aya, kamar da Imamu Zuhri ya rawaito daga gare shi, yake cewa fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Wannan duk maganganu ne da Imam Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin aya, yake cewa ay rakha'u dunya wa yusraha, saukin duniya da rangwame da yalwa da tafiyar al'amura da kuma tattalin arziki. Hadisi guda ɗaya za mu ambata ƙarƙashin wannan aya, wannan galibin malaman tafsiri suke kawowa, wanda Imam Ahmad dan Hanbal ya kawo a cikin musnadinsa da sanadi ya zuwa ga Uqba dan Amir daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa iza ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu. Idan har kaga Allah Tabaraka wa ta'ala, ana kawo wannan hadisin akan mutanen da ya zamanto an jarrabe su da abubuwa na arziki da wadata da tattalin arziki, ba su yi aiki ba, suka da suka bi Allah, to sai Allah ya halakar da su. Idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ma ala ma'asihi ma yuhibbu. Idan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba bawa duniya, ma'ana akan sabansa, yana zina, yana shan giya, yana luwaɗi, yana cin riba, yana 419, yana cin hanci da rashuwa, yana zalunci, yana yin abubuwa daban-daban na saban Allah, amma kuma duniyar sa lafiya lau, komi na shi na tafiya daidai, aikinsa bai samu matsala ba, kasuwancinsa bai samu matsala ba, iyalansa suna yi masa da'a, ƴaƴan shi Allah ya ba su arziki, Allah ya ba su komi, komi na shi na tafiya, amma kuma gashi nan tantirin lalataccen mutum ne, yana yawan saban Allah. To in kaga haka, me yake nunawa? Idan kaga mutum a cikin irin wannan hali, babban abin da yake nuna ga mansibi, ga mukami, ga arziki, ga wadata, ya ce to fa inna ma huwa istidrajun, in ji manzo Allah, ya ce ka sani kadai talala Allah yake yi masa, ma'ana talala ce kawai. Irin wannan misali da muka buga, kamar mutum ne kiwata dabba ba dan komai bai kawo ta dan ta yi babul kawai yanka ta. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala baya amfani kamar yadda muka faɗi, walillahi al-masalul a'la. Kenan dan haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun matala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, falamma nasu ma zukiru bihi Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Wannan hadisin Imam al-Albani ya inganta shi, Ibn Jarir at-Tabari ya kawo wannan hadisi, Imam al-Mufassiri a cikin tafsirin sa, al-Imam Ibn Abi Hatim ya kawo shi ta hanyar Harmala da Ibn Lahi'a daga Uqba ibn Muslim daga Uqba ibn Amir. A wata riwaya daban daga Ubada dan Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana yaqulu idza arada Allah bi qaumin baqa'an aw nama'an, idan Allah ya so ya wanzar da wata al'umma, idan Allah ya zo ya bunkasar da wata al'umma, razaqahumullahu razaqahumul qasda wal afaf, sai Allah ya ba su arziki tsaka tsakiya kuma sai ya wadata su da wadatar zuci. Mai za arada Allah bi qaumin iqtita'an, idan kuma Allah yana son ya gama da wata al'umma, to fataha lahum aw fataha alaihim, sai Allah ya buɗe musu kohin arziki, sai kaga komai kuɗi ya fi komai sauƙi, ma'ana arziki sai cika duniya, ƴaƴa ga sanan duk abin da suke so sai Allah ya ba su. Aw fataha alaihim baba khiyaratin, ko ya buɗe musu kohi na 419 sai ta abin da suka ga dama, hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun, har sai yayin da ya zamanto sun fara alfahari da abin da suka samu, to sai kuma azabar Allah ta kama su kai tsaye. Akwai wani hadisi da ke da alaka da wannan aya, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, wanda yana cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari, ma'ana yana da hukuncin marfu'i saboda hadisi ne da yake da alaka da ilimin gaibu, kuma ba wanda ya san ilimin gaibu sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai abin da ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibi illa man irtada min rasulin, ma'ana sai abin da ya sanar da annabawa, da haka ake bashi hukuncin marfu'i. Amma Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak da kuma ɗaya daga cikin malamai, wannan duk sun kawo shi, amma a matsayin Imam Ahmad ma ya kawo shi a cikin Musnad da riwayar da bata inganta ba, amma riwaya ingantacciya ita ce da take cikin al-Adab al-Mufrad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala qasama bainakum akhlaqakum, Allah ya raba muku ɗabi'unku, kowa da halinsa da ɗabi'unsa, ma'ana in gidanku ɗaya, in uwa ɗaya ta haife ku, kowa da halayensa da ɗabi'unsa. Allah ya ba mu ɗabi'u na gari. Kama kasama bainakum arzaqakum, kamar yadda Allah ya raba muku arziki, ma'ana sai a haiku gida ɗaya, ba mamaki autan gidan shine zai yi kuɗi. Wa inna Allah ta'ala yu'til mala man yuhibbu wa man la yuhibbu, Allah yana ba da kuɗi ga wanda yake so, ga wanda baya so. Amma wala yu'til imana illa liman yuhibbu, sai dai Allah baya ba da imani da ilimin addini da fahimta addini sai ga wanda Allah tabaraka ta'ala yake ƙauna. Fa man danna bil mali an yunfika, dukkanin wanda yake rowa da dukiya to ba zai iya ciyarwa ba, ko an gane ko ya zama ya kasa, baya da kila ba abin da zai ba da. Wa khafa al aduwa an yujahida, yana tsoron makiya ba za su je su yi jihadi ba, ma'ana yana jin tsoro kai shi a kashe shi, ya kasa fita jihadi. Wa habal laila an yukabida, yana jin tsoron dare, ma'ana ya kasa tashi ya sallar dare. To fali kusulmi qawli la ilaha illallah wa subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar, ma'ana yawaita wannan tasbihin. Kenan dai a nan abin da ake cewa, ko da mutum ya kasa ciyar da dukiya to yawaita zikiri, kamar yadda mutanen da suka zo suka ce zaba ahlul dusur bil ujuri, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ga abin da za ku je ku yi, ku je Allah ya sanya muku tasbihi sadaka, tahmidi sadaka, tahlili sadaka. Kenan dai da haka a nan wannan shine babban abin da ya kamata mu sani. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan jarraba bayi jarraba daban-daban. Allah ya sa a jarrabe mu daidai gwargwadon imanin mu. Allah mu ayat da za mu tsaya akai, sai Allah ya ce fa quta dabirul qawmil ladina zalamu. Na'am.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce fa quti'a dabirul qawmil ladina zalamu, sai aka yanke gadan bayan mutanen nan waɗanda suka yi zalunci. Kaga fa quti'a dabirul qawmil ladina zalamu, Allah ya ce sai aka karye kashin bayan su, aka yanke gadan bayan waɗanda suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin, lalle godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa quti'a dabirul qawmil ladina zalamu, ai sai aka halakar da su halakarwa ta gaba ɗaya, ai aka yanke gadan bayan su, aka karye kashin bayan su, ma'ana aka gama da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, wanda yake da ikon zartar abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin kuma ikon sa sai ya taimaki manzanni, sai ya halakar da kafirai. Fa qudiya dabirul qawmil ladina zalamu, kaga nan quti'a ma'ana aka yanke gadan bayan su, an kawo shi mabni lil majhul, wanda yanke shine Allah, kamar yadda Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun wa iz ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila. An gane ko Allah ta wa yubtila al-batila kenan walau kariha al-mujrimun, yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Ko kuma can da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yaqta adabir al-kafirin, Sai ya yanke kenan gadon baya wanda yake na kafirai. Kenan na haka ainihi ismul fa'il ne na dabara ya duburu, an gane ko? Sai aka ce dabir, fa qata ya dabir alqawmi alladhina zalamu. Kaga akan shi ne sai ake ce ma bayan mutum, mazamnan mutum, an gane ko? Sai ake kiranta da suna mi ad-dubur, dubura ko ad-duburu, saboda a baya take. Kenan da haka sai aka yanke gadon bayan su. Laraba suna amfani sai ce qata adabiruhu, ai an halakar da wani, an gane ko? Kamar misali icce ne ko, sai a tumbuke shi, a fidda har jijiyoyin shi gaba ɗaya, to shine sai a ce an tumbuke wannan iccen, shine qati'a, ma'ana an yanke gadan bayan su gaba ɗaya, an halakar da su. Kaga ai malam Bahaushe ke ta sara da sassaka ba sa hana gamshi toho. To a hudda har jijiyoyin mana gaba ɗaya, a tumbuke shi gaba ɗaya, to shikenan kuma zai kara yin wani abu ba. Kenan da haka dai a nan shi yasa ake cewa abadahu mubidul hasharat, ma'ana shine wannan abin da ke kashe kwararruka. Kenan dai al-aslu shine asali. In aka ce istasala, ya tumbuke abu daga tushensa. Akan shi ake cewa istasala Allahu shafatahu, ma'ana idan mutum yana da rauni sai zaman to ma an halakar da shi kenan baki ɗaya. Fa qad ya dabir alqawmi alladhina zalamu, Allah ya ce sai aka yanke gadan bayan mutanen da suka yi zalunci. To kaga nan ma kamata ya ce ne fa qad ya dabiruhum, sai aka yanke gadan bayan su. Amma a nan sai aka bayyana su, aka kawo sunansu na zahiri don a nuna sun yi zalunci. Sannan na daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake halakar da mutane saboda shi shine zalunci. Za ka mutum yake yi zalunci, duk azzalimi to ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce fanzur kaifa kana akibatul zalimin, fanzur kaifa kana akibatul mukazzibin. Ma'ana duk kullum ƙarshen azzalimi ƙarshe ne wanda yake baya da kyau. Allah ta'ala ya ce fa qad adabirul qawmil ladina zalamu, sai aka yanke gadan bayan waɗanda suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. In aka ce al'alam, kullu ma siwa wallahi fa huwa alam, duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Ma'ana sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su shine alam. Shi yasa kaga tattaunawa Fir'auna da Annabi Musa, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin, Annabi Musa ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ba an gane ko? Kenan ya zazzana masa wannan kala kusan guda tara nan da suka zo cikin suratul Shu'ara. To da haka a nan kuma kamar yadda muka ambata kuma ana cewa alamul insi, alamul jinni, alamin mutane, alamul dawabi, alamul tsairi. Kenan da akwai irin wayannan abubuwan. Kenan da haka dai a nan wannan al'alami ne shine malaman nahwu na Larabci suke cewa mulhaqun bi jam'il muzakkar salim. Shi ba jam'i ba ne na muzakkar salim, tunda jam'ul muzakkar salim yana da mufrad. Idan ka ce mu'min sai ka ce ami almu'minun. Kaga in zai kawo a matsayin shi na in zai zama mansubi sai ka ce almu'minina ko kuma in zai zama majruri shi ma sai ka ce almu'minina, yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa yujarru bil ya. To amma shi al'alamina ai baya da mufradi, an gane ko? Baya da mufradi. Kaga in ka ce alam to ai al'awalam ne, an gane ko? Kenan da haka alamina ake ce mishi mulhaqun bi jam'il muzakkar salim. Kenan kamar yadda Ibn Malik ya kawo shi a cikin alfiyarsa. Kenan dai da haka nan na malamai kuma na aqida suka kalato wani hukunci, aka ce fa quti adabirul qaumil ladina zalamu, sai aka yanke gadan bayan mutanen da suka zalunci, ma'ana Allah ya halakar da su. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu tunda an halaka kafirai. A nan shine sai malamai suka ce ashe duk lokacin da aka halakar da kafirai, duk lokacin da ya zamanto ana rugurguzar da makiya Allah, ko kuma ga wani mutum azzalimi da ya addabi mutane sai aka kashe shi, to sai ka ce alhamdulillah. Ma'ana in kai haka baka yi laifi ba, an shar'anta, sai ka ce alhamdulillah babu laifi. Kamar yadda a nan yana cikin abin da wani sha'iri ya ambata yayin da aka samu wata baiwa Allah, wata tsohuwa da ta addabi jama'a, ta addabi mutane a inda take, an yi an yi a rasa yadda za a yi dai a huta daga sharrinta, ko ga ta tsohuwa ce. Wata rana sai ta hau wani jakke sai ta fita sai ta yi gari, ana cewa to tsohuwan nan ko ta dawo ko dai bata dawo ba, ko dai bincika mana ta dawo ko bata dawo ba. To shine sai wani sha'iri yake cewa ma'ana game da ita wannan, ya ce ai iza zahaba al-himaru bi ummi amrin fala raja'at wala raja al-himaru. Yace in dai har jaki yayi yamma ya fita da wannan uwar Amru wanda ita ce tsohon da ta addabi jama'a, ya ce fala raja'at, Allah saka da ta dawo, kuma wala raja al-himaru, jakin ma mun yayi, Allah saka da ya dawo dan dai a huta daga sharrin ta, saboda ta addabi jama'a. To da haka ba a san mutum ya zama to azzalimi. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah shine sarkin adalci. Shi yasa a cikin hadisin Abi Zar al-Ghifari wanda duk mun karanta cikin al-Arba'in an-Nawawiyya, hadisi kudusi, Allah ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, ni na haramta zalunci ga kaina, sannan kuma na sanya shi haramun ne a tsakanin ku, fala tazalamu, kada ku yi rafi zalunci. Kenan da haka dai A nan mu kiyaye al'amari wanda yake na zalunci. Babban ma abin da mu aka umarce mu, manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. A yana daga cikin ma abin da yasa muke yin addu'a yanzu ga Iran, duk da irin sabanin da ke da kai na aqida, ma'ana su suna bin tafarkin shi, amma muna bin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma ko da kafiri ake yaki, ko da kafiri ake yaki, an yaki zamanin Annabi da maguzawa masu bautar wuta da kuma mutanen da ya zamanto Kiristoci ne, amma me sai ya zamanto mushrikan Makka suka goyi bayan maguzawa, to su kuma musulmi sai suka goyi bayan me? Bayan Kirista. Dan duk lalacewar Kirista ai yahi maka ba maguje. Turkiya dama su ne ƙasashe, sai Pakistan ko Afghanistan, an gane ko, ƙasashen dai musulmi wanda suke da ƙarfi, wanda suka mallaki makaman nukiliya. Kenan da haka dai alak ne, ja'izi ne a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi ka addu'a kan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya karɓa mu da kiyamar lailin mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda za a yi rahama da gafara. Allah ya sanya mu cikin wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, ya shirye bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shirya, ya shirye shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana sa'a adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ya kara mana. Matattun mu, Allah ya zarda musu rahama. Mu da muke sarrafa mu cikin imani kyau da mu, Allah ya samu gama duniya lafiya. Allah kara kare mu da kowace irin talallabiyar rayuwa, ya dawo mana sutura duniya da kiyama. Matasan ba su da aiki, Allah ya ba su ayyukan yi. Allah ya ba su ayyukan yi. Wanda aikin shi ya tsaya, Allah ya ba shi aiki mai albarka. Wanda ainihi baya da aikin, Allah ya ba shi aiki. Wanda suke jarraba, Allah ya ba su nasara. Wanda kuma ya zamanto an zalunce su kila ko kuma ba su yi nasara ba, to Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. Allah ya taimaki kowa ya samu sana'ar, ya samu aikin yi. Allah ya raba mu da zaune gari banza. Wanda suka yi aiki kuma suka gama lafiya, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Wanda kuma suke kan aikin, Allah ya kara masa ɗaukaka kuma ya sa gama aikin lafiya. Allah ya taimaki kowa. Allah, ga bayan ka duk gaba ɗaya mun taru a bisa mabambantan bukatunmu. Allah, kai ne ka san zuciyar kowa. Allah, yadda ka san zuciyar kowa, Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah, yadda ka san zuciyar kowa, ka kare kowa daga abin da yake tsoron sharri. Masu neman armi, Allah ya musu zabi na gari. Waɗanda kuma suke da iyalin, Allah ya riƙa musu. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo, wanda ba su da abin riƙe iyali, Allah ya sare musu abin riƙe iyali. Wanda kuma ya zamanto suna neman ƙarin iyalin ta yi daɗi, Allah ya yassare musu kuma ya ba su ikon yin adalci. Wanda kuma aihuwa ce ba su samu ba, Allah ya ba su aihuwa. Wanda kuma ya zamanto suna da 'ya'yan suke neman kari, Allah ya kara musu. Allah tabaraka ta'ala ya shirya mana 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Ya Allah tabaraka ta'ala, ka taimake mu. Allah ka yanke mana talauci da jarrabawa. Ya Allah tabaraka ta'ala, ka hudda mu daga cikin kunci. Allah ka ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka mana ƙarshen wannan yaki da ake. Allah tabaraka wa ta'ala, ka ɗaukaka musulmi da musulunci, ka gaskanta kafirai da kafirci. Masu tahiya umara, Allah ya kai su lafiya, biyu su lafiya. Waɗanda kuma suka yi niyya Allah bai kaddara ba, Allah ka ba mu ladan niyya baki ɗaya. Allah ka hada mu aljanna mu duka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وسبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله.